Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ce an warware takaddamar rashin bayar da ɗanyen man fetur ga matatarsa, inda ya yi alkawarin cewa za su fara sayar da man a cikin watan Agusta mai zuwa idan Allah ya kai mu. Alhaji Aliko Dangote ya bayyana haka a lokacin da yake zagayawa da manema labaru kamfanin takin zamani na Dangote da babbar matatar man, wadda ita ce ta biyu a duniya kuma dunkulalliyar matatar mai mafi girma a duniya. Alhaji Aliko Dangote ya ce an shawo kan matsalar bayan gwamnatin tarayya ta sanya baki akan al'amarin, inda ya kara da cewa kamfanin mai na ƙasa NNPCL shi ma ya bayar da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan matsala. A kwanakin baya dai, mataimakin shugaban kamfanin man fetur da gas na matatar, Mr. Divakumar Edwin, ya zargi waɗansu manyan kamfanonin man fetur na ƙasashen waje da yin zagon ƙasa ga matatar ta hanyar tsuga kuɗi wajen sayar mata da ɗanyen mai, ko kuma su ce babu shi kwata-kwata domin matatar ta gaza wajen gudanar da ayyukanta. Divakumar Edwin ya ce wasu lokutan har sai matatar man ta Dangote ta yi ƙarin dala 6 a kan farashin man a kasuwar duniya, inda kamfanonin na ƙasashen waje suke tilasta mata rage abin da take tacewa tare da shigo da ɗanyen man daga waɗansu ƙasashen waje kamar Amurka maimakon saya a gida Nigeria, abin da yake ƙara tsadar man. Aliko Dangote ya ce suna fata manyan kamfanonin mai na duniya za su mutunta maslahar da aka samu. Dangane da kasan gwamnatin tarayya a matatar kuwa, Alhaji Aliko Dangote ya ce gwamnatin tana da kashi 7.2 kacal a matatar, sakamakon gaza biyan sauran kuɗaɗen da zai sa ta mallaki kashi 20 cikin 100. Wannan tabbaci da Alhaji Aliko Dangote ya bayar yana iya kwantar da hankalin 'yan Najeriya waɗanda suke fargabar cewa rashin mai a matatar tasa na iya haddasa rashin samun sauƙin kuɗin mai a ƙasar nan. Wannan dai shine karo na uku da matatar man ta Dangote take ɗaga lokacin fara sayar da man nata bayan fara sayar da man diesel da man jirgin sama a kwanakin baya. Alhaji Aliko Dangote, wanda ya yi dogon bayani akan tarihin gwagwarmayar da ya sha wajen kafa matatar, ya ce ta fara aiki gadan-gadan a wannan shekara, inda ta fara tace man diesel da man jirgin sama da dai sauransu. Haka zalika ya ce ana sa ran matatar tasa za ta riƙa tace gangar mai 500,000 a kulle yomin, wanda ya yi daidai da manyan jiragen ruwa 15 a wata guda daga watan Agusta mai zuwa, inda za ta samar da tan 550,000 zuwa ƙarshen wannan shekara. Haka zalika ta samar da tan 650,000 a watanni 3 na farkon shekara ta 2025. Matatar man ta Dangote tana da wuraren ajiyar mai waɗanda za su iya ɗaukar lita biliyan 4.5, yadda za ta iya biyan bukatun Najeriya har a samu rarar man da za a fitar da shi ƙasashen waje. Mashahurin ɗan kasuwar ya ce sun kuma gina bututun iskar gas mai tsawon kilomita 200 da haɗin gwiwar kamfanin NGIC, kuma suna da waɗansu ayyuka a ɓangaren da suka kai kafa biliyan 3 a ma'ajiyar tattara gas na kan tudu, wanda ya ce aikin zai taimaka wajen rage nauyin da ke kan bututun Escravos da ke birnin Lagos. Alhaji Aliko Dangote ya ce aikin kafa kamfanin casar shinkafa mai girman tan miliyan 1 na rukunin kamfanin nasa yana ci gaba da gudana, kuma za a kaddamar da shi nan da 'yan watanni. Haka zalika ya bayar da tabbacin cewa kamfanin takin zamani na Dangote zai koma aiki nan da mako 2 domin samar da shi ga manoma, inda ya yi nuni da cewa ana matuƙar neman takin zamani na kamfanin nasa a Najeriya da ƙasashen Afirka ta Yamma, inda ya ce ana samun karuwar sarrafa shi daga kashi 48 cikin 100 zuwa tan miliyan 1.2 a shekara ta 2023, abinda ya bayar da damar samar da ayyukan yi na kai tsaye 500,000 da waɗansu ƙarin 5,000 waɗanda ba na kai tsaye ba. A ɓangaren siminti kuma, Alhaji Aliko Dangote ya ce kashi 75 cikin 100 na kuɗin shigar kamfanin a yanzu haka yana fitowa ne daga ɓangaren sa, inda ya ce simintin kamfanin nasa shine akan gaba a nahiyar Afirka, inda ya ce yana samar da tan miliyan 52 a duk shekara a ƙasashe 10. Malam Aliko Dangote ya ce ya koma harkar masana'antu daga ɓangaren saye da sayarwa ne saboda ƙauna da fatan da yake yi wa Najeriya wajen kasancewa mai dogaro da kanta, maimakon mayar da hankali wajen gina masana'antun ƙasashen waje, dalilin da ke ƙara haddasa rashin ayyukan yi a cikin ƙasa. Alhaji Aliko Dangote ya yi fatan cewa nan gaba kaɗan kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen shigar kamfanin za su riƙa fitowa ne daga ƙasashen waje, ciki har da fitar da kaya.
inda ya fatan kashi 70 cikin 100 na kuɗaɗen za su kasance dalar Amurka da fam da dai sauran manyan kuɗaɗen duniya. A yayin nata jawabin a wajen taron manema labarin, babbar daraktar rukunin kamfanin ta harkokin kasuwanci, Hajiya Fatima Dangote, ta jinjina wa mahaifin nata akan irin jajircewarsa da haƙurinsa wajen ganin Najeriya ta dogara da kanta. Hajiya Fatima Dangote ta ce bata taɓa ganin wani mutum mai aiki tukuru irin mahaifinta ba iya saninta, kuma ba wai don yana mahaifinta ba, amma saboda waɗansu lokuta takan yi mamaki akan cewa menene dalilin da yasa baya karaya akan duk wani abin da ya sanya a gaba har sai ya ga ya samu biyan buƙata. A wani labarin daban kuma, Alhaji Aliko Dangote ya baiwa jama'a da dama mamaki bayan sanar da cewa ba shi da gida ko ƙwaya ɗaya a ƙasashen waje, inda ya bayyana cewa gidajensa biyu ne kwal, sannan kuma a gidan haya yake sauka a duk lokacin da ya je birnin tarayya Abuja. Alhaji Aliko Dangote ya bayyana dalilinsa na rashin mallakar gida a birnin London ko Amurka a matsayin nuna son mayar da hankalinsa akan ci gaban masana'antu a ƙasar nan domin ta cimma mafarkinta. Alhaji Aliko Dangote ya ce in ban da gida ɗaya da yake da shi a birnin Legas, sai wanda ya mallaka a jiharsa ta Kano. Bayanin na ɗan kasuwar dai ya jawo cece kuce musamman a shafukan sada zumunta, inda waɗansu suke ganin cewa abin da ya shi ne daidai a harkar kasuwanci, domin biyan haya ya fi sauƙi akan gina gida sukutum, a yayin da waɗansu kuma suke da ra'ayin cewa abin da Dangoten ya faɗa yana da ɗaure kai bisa la'akari da irin kimar da yake da ita a duniya. Mujallar Forbes, wadda ta bayyana a cikin rahotanninta har karo 13 cewa Dangote shine attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, ta ce dukiyarsa ta ƙaru da dala miliyan 400 a shekarar da ta gabata, inda yawan arzikinsa ya kai dala biliyan 13.9. Attajirin ɗan kasuwar ɗan asalin birnin Kanon Dabo mai shekaru 66 da haihuwa ya samu arzikin nasa ne ta hanyar siminti da sukari, inda a baya-bayan nan ya buɗe matatar man fetur a birnin Legas.